Mai gida
Bismillah.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رجلا أصاب من امرأة قبلة، فأتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأخبره، فأنزل الله عز وجل: أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. فقال الرجل: يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ألي هذا؟ قال: لجميع أمتي كلهم. وعنه في رواية: لمن عمل بها من أمتي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. A yau muna 7 ga watan Zulqa'da, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, da kuma ya zo daidai da 25 ga watan 4 shekarar miladiya 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin littafin nan mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 267 a cikin wannan littafi, wanda a yau insha Allah za mu yi darasi a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Bala ya ce an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna rajulan asaba min imra'atin qubla. An karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Yace wani mutum ya sumbaci wata mata. Fa ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu. Sai ya zo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya faru. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah ya saukar da wannan ayar: wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Kuma ka tsayar da sallah a farkon yini da ƙarshen sa, wa zulafan min al-layl da farkon dare, innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Qala ar-rajulu, sai mutumin nan ya ce, ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ali hada, wannan tawace ni kadai? Qala, sai manzo Allah ya ce, li jami'i ummati kullihim, na dukkanin al'umma ta gaba ɗaya. A wata wayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, liman amila bihi min ummati, haka ne? Biha min ummati, ga wanda ya aiki da wannan daga cikin al'ummata. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Sala a ƙarƙashin babin as-salatu kaffara. Sallah kaffara ce, wato mai kankare zunubai ce. Haka nan ya sake fitar da shi a cikin Kitabut Tafsir, ƙarƙashin tafsirin wannan ayar wa aqimis salata tarafay an-nahar wa zulafan min al-layl. Sannan Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabut Tauba ƙarƙashin faɗar Allah innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Imam Abu Dawud ya fitar da shi a Kitabul Hudud, babun ar-rajulu yusibu al-mar'ata duna al-jima' fayatubu qabla an ya'khudhahu al-imam. Ƙarƙashin wannan babin da yayi wa matashiya da cewa mutumin da zai taɓa mace amma ba tare da saduwa da ita ba, sai kuma ya tuba kafin liman ya kai ga damƙarsa. Wanda Sa'i fil Kubra, haka na Imam Nasa'i ya fitar da hadisin As-Sunan al-Kubra Haka nan Tirmizi shi ma ya fitar da shi a cikin kitabun Al-Jami', a kitabun tafsir, babu surati Hud. Sannan Ibn Majah shi ma ya fitar da shi a cikin kitabus Salah, babu ma jaa fi anna salata kaffara, babin da yayi magana akan abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mai nuna cewa sallah tana kankare zunubai. Sannan ya sake fitar da shi a cikin kitabut Tauba, babu zikirin Tauba. Imam Ahmad ya fitar da shi a littafinsa Al-Musnad a wurare daban-daban, kusan wajen wurare guda huɗu a cikin littafinsa. Abu Ya'la ya ruwaito shi, haka nan Abdurrazzaq a cikin Musannaf, Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, At-Tabarani da malamai da dama sun fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi kamar da kuka gani daga Abdullahi dan Mas'ud shine marwayacin sa. Mun yi maganar sa a baya, babu buƙatar mu maimaita wane ne Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suka musulunta tun farko farkon annabi, wato zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwa musulunci, sannan kuma suka ba da gudunmawa mai tsoka musamman ta fuskar ilmantarwa a addinin musulunci. Yake ba mu labarin wannan waƙiya da ta faru, abin da ya gani lokacin da yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaune a majalisinsa. Yake cewa anna rajulan asaba imra'atan, asaba min imra'atin qubla, wani mutum ya sumbaci wata mata. A ruwayar Mu'tamir ibn Sulaiman daga babansa Sulaiman ibn Bilal at-Taimi, wanda tana cikin Sahihi Muslim da kuma Mustakhraj na Ismaili, yake cewa fa zakara annahu asaba min imra'atin imma qiblatan aw massan bi yadin aw shay'an. Wato ya taba wata mace, imma dai ya sumbace ta ko ya taba ta da hannu ko kuma dai wani abu mai kama da wannan. Ka annahu yas'alu an kaffarati dhalika. Yazo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yana tambaye shi menene kaffarar abin da yayi, tunda ba matarsa bace, ba muharramiyarsa bace, amma ga abin da yayi da ita, to menene kaffararsa? A ruwayar Abdurrazzaq a cikin Musannaf ta hanyar Ma'mar daga Sulaiman at-Taimi shi ma da isnadinsa, yake cewa daraba rajulun fi kaffin limra'atin, daraba rajulun fi kaffin limra'atin, wani mutum ya kama tafin, wato ya daki tafin hannun wata mace, sannan sai ba da labarin. A ruwayar Muslim, wata ruwaya ta Muslim da kuma ashabu sunan, daga Simak ibn Harb, shi kuma daga Ibrahim ibn Yazid, shi kuma daga Alqama da Al-Aswad daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa qala, ya ce da shi, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inni alajtu imra'atan, na yi mu'amala da wata mace, fi aqsal Madinati, a can ƙarshen Madina, wa inni asabtu minha ma duna an amassaha, na taba ta ba tare da na yi lalata da ita ba. Fa ana hadha, to gani gabanka ya Rasulullah, faqdi fi ma shi'ta, kai mun hukunci da abin da ka so. Fa qala lahu Umar, sai Sayyidina Umar yana majalisin, yaji mutumin nan ya faɗi haka, sai ya ce laqad sataraka Allah law satarta nafsaka, Allah ya rufa maka asiri, me ya hana kai ba za ka rufa wa kanka asiri ba? Qala falam yarudda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam shay'an, annabi bai ce komai ba, yayi shiru yana jin su. Alama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiran wahayi, menene za a gaya masa na hukuncin wannan mutum? Shi dai ba lalata yi da matar nan ba, amma kuma yayi abin da Allah ya haramta masa, to me za a yi masa? Faqama ar-rajulu fanṭalaqa, mutumin nan ya jira shiru, Annabi bai ce masa komai ba, sai ya tashi ya juya ya tafi. Fa atba'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan da'ahu, Annabi ya ce da wani mutum bi shi a baya ka kira shi. Annabi ya tura wani ya kira shi, da ya dawo Tala alaihi hadhihi al-aya, annabi sai ya karanta masa wannan ayar. Alama Allah ya yi masa wahayin cewa to ga abin da zai gaya masa. Wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Kuma ka tsayar da sallah a farkon yini da ƙarshen sa da kuma farkon dare, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Zalika dhikra lidh-dhakirin, wannan tunatarwa ce, wa'azi ne ga masu azantuwa. To sai wani mutum daga cikin mutane, a ruwayar bata nuna cewa shi wannan mutum ba ne, wani ya ce ya nabi Allah, hadha lahu khassa, wannan damar ta wannan mutumin ne shi kadai? Qala, sai manzo Allah ya ce ballin nasi kaffa, ce a'a, ga kowa da kowa ne. A ruwayar Tabari a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan, ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, ya kawo ruwayar daga Al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, shi kuma daga Ibrahim an-Nakhai, yake cewa ja'a fulan ibn Mu'attib al-Ansari فقال يا رسول الله دخلت على امرأة ففعلت منها ما ينال الرجل من أهله إلا أني لم أجامعها. Yace wani dan Mu'attib, ba a faɗi sunansa ba saboda sakayawa da rufe asiri, al-Ansari kuma mutumin Madina ne, cikin waɗanda suka tarbi Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Madina. Yazo ce ya Rasulullah, na shiga wajen wata mace, fa fa'altu minha ma yanalu ar-rajulu min ahlihi, na yi irin abin da ma'auraci yake yi da matarsa, illa anni lam ujami'aha, amma ban tara da ita ba. Wannan ruwayar ruwaya ce mursala, ruwaya ce da bata inganta ta fuskar isnadi ba. Waɗanda suka inganta su ne ruwayoyin da muka ambata. To wannan mutum ya yi abin da ya yi kuma nadama ta dame shi, ya riƙa zargin kansa, ya fara tunanin cewa ya kamata ya zo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk wani hukuncin da ya kama a yi masa kawai a yi masa. In ma bulala za a yi mishi, dukan shi za a yi, in ɗaure shi za a yi, in kashe shi ma za a kashe shi. Shi dai yana son ya wanke kansa daga laifin da ya yi. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama fa akhbarahu, ya zo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama. A ruwayar Abdurrazzaq, a ruwaya da take cikin musannaf na Abdurrazzaq, annahu ata Abubakar wa Umar aidan, ya je ya fara zuwa ga Abubakar da Umar. Wa qala fihima, wa qala fiha, a cikin wannan ruwayar ya ce fa kullu man sa'alahu an kaffarati dhalika qala amu'zibatun hiya, qala na'am, qala la adri. Duk wanda ya zo ya yi masa tambaya game da wannan abin da ya faru, ce matar nan tana da miji, ya ce a ba ta da miji, ce to gaskiya ni ban ma san hukuncin da zan gaya maka ba, har sai da Allah ya saukar da wannan aya sannan abin nan din ya. To wannan ziyadar ta cewa la adri ta zo ne a cikin hadisin Yusuf ibn Mihran daga Abdullahi dan Abbas a wajen Imam Ahmad, amma babu ƙarin wannan la adri a ruwayar Imam Ahmad. A ta farko a cikin ruwayar Abdurrazzaq, Imam Ahmad ya rawaito shi ta hanyar Yusuf ibn Mihran, amma babu ƙarin wannan la adri din. Na'am. Allah ya saukar da wannan ayar, annabi ya karanta masa ita, aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl. Ka tsayar da sallah tarafayn nahari, a farkon rana da ƙarshen rana. Wannan tarafayn nahari wa zulafan min al-layl, malaman tafsiri sun yi saɓani wajen tantance waɗanne salloli ne ake nufi da waɗannan, da farkon yini da ƙarshen yini da kuma farkon dare. Abin da ya shafi tarafai nahar, aqimis salat, wannan yana nufin a cika sallah, a cika ta da sallah da ruku'unta da sujjadarta, a zo da dukkan wani abin da yake wajibi a cikin ta, shine ma'anar iqamatus salah. Ji aqimus salah shine ku tsayar da sallah tare da cika ruku'unta da sujjadarta da aikata duk wani abin da yake wajibi a cikin ta a aikata, da kiyaye sunnoninta da musahabbanta. Wannan shine ma'anar iqamatus salah. Ba a ce ka yi sallah ba, sai a ce ka tsayar da sallah. Tsayar da sallah ana nufin waɗannan abubuwa da suke na wajibi, rukunnanta, wajibanta da sunnoninta, ka kiyaye su, Shine ka tsayar da sallah, shine ce aqimis salah. Saboda haka ba kowace irin sallah ake magana a nan ba, ana magana sallar da ta cika ta ci sunanta sallah, sallar da ta ci sunanta sallah ta hanyar kula da rukunnanta da wajibanta. Allah ce tarafain nahari, tarafa an-nahari, akwai maganganu guda biyu. Menene tarafain nahari? Wato farkon rana da ƙarshen ta. Magana ta farko, tarafain nahari, farkon tarafin farko, at-taraful awwal, tunda an ce farko da ƙarshe, to farkon jumhurin malamai suka ce shine sallar asuba, ita ce ta farkon, ita ce sallar asuba. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ita ce sallar azhar, ita ce ta farko, wato farkon yini ita ce sallar azhar. Wasu suka ce farkon yini ana nufin sallar asuba. Masu cewa sallar asuba cikin malamai su suka fi yawa, wasu kuma kaɗan suka ce sallar azhar ita ce ta farkon, wanda Ibnu Jarir at-Tabari ya yi kaito wannan kaulin. Ɗarafi na biyu kuma shine ƙarshen yini, akwai maganganu guda uku. Riwayar da aka samu daga ɗan Abbas da Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam suka ce ƙarshen yini ta ce sallar magariba, sallar magariba. Shi kuma Qatada ya ce ƙarshen yini ana nufin sallar la'asar. A ƙauli na uku kuma suka ce ƙarshen yini ana nufin sallar azhar da la'asar. Wato tarafain nahari, taraf na farko, farkon yini shi ne waɗancan maganganu da la'asar da azhar duka ake nufi. Malik, Imamu Malik da almajirinsa ko ɗaya daga cikin malaman mazhabarsa Ibn Habib, sai kuma ana nufin azhar da la'asar. Haka suka fassara wa zulafin min al-layl, kuma sai ya zama magriba da isha'i. To zulafin min al-layl ita ma akwai tafsiri guda biyu da malamai suka yi game da zulafin min al-layl, farkon dare. Zulfa tana nufin sa'a, wato lokaci, lokaci tana nufin manzila, tana nufin qurba, ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Daga nan ka samu al-Muzdalifa, al-Muzdalifa saboda kusantowa da aka yi zuwa abin nan Mina. To malamai suna da fassara guda biyu da suka yi wa zulafan min al-layli. Fassara ta farko suka ce zulafan min al-layli ana nufin salatul atama, salatul isha, sallar isha'i. Wanda shi ne tafsirin Abdullahi dan Abbas da Auf da Al-Hasan al-Basri da Ibn Abi Najih da kuma Mujahid. Fassara ta biyu suka ce ana nufin sallar magriba da isha'i. Wa zulafan min al-layli, wato da farkon dare ana nufin sallar maghrib da kuma sallar isha'i. Ita ma wannan ruwayar an same ta daga Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin almajiransa kamar Mujahid ibn Jabr da kuma wasu daga cikin tabi'ai kamar Qatada da Muqatil, kuma shine fassarar Imam Malik. Imam Malik ce zulafan min al-layl ana nufin magriba da isha'i. Sannan Allah ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at, wato kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Anan alhasanat da ake nufi, shi ma akwai kauli biyu na malamai. Kyawawan ayyuka me ake nufi? Wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin as-salawatul khams, salloli guda biyar. Wannan shine tafsirin Abdullahi dan Mas'ud wanda shi ya rawaito wannan hadisin. Shine tafsirin Abdullahi dan Abbas da Sa'id ibn al-Musayyib da Masruq ibn al-Ajda da Mujahid da Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi da Ad-Dhahhak da Muqatil ibn Sulaiman da Muqatil ibn Hayyan. Waɗanda duka wasu daga cikin sahabbai da kuma wasu daga cikin tabi'ai da wasu kuma daga cikin magabata malam masana tafsiri sun ce alhasanat a cikin wannan ayar ana nufin salloli biyar. Innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at, ay as-salawat al-khams yuzhibna as-sayyi'at. Salloli biyar suna tafiyar da mu da miyagun ayyuka ko laifuffuka. Akwai tafsirin da aka samu wanda baya shi da yawa, wato masu faɗarsa ba su da yawa, cewa ana nufin subhanallahi walhamdulillahi wallahi ilaha illallah wallahu akbar.
Azkar ake nufi, alhasanat ana nufin azkar. Amma tafsirin farko shine ingantaccen tafsiri, cewa alhasanat ana nufin as-salawat al-khams, da kamar yadda farkon ayar ya nuna ce aqimis sala wa aqimis sala, ka tsayar da sallah, tarafai nahari wa zulafan min al-layl. Innal hasanat, kamar ana faɗa maka roman da ke cikin tsayar da salloli, ce innal hasanat, domin su waɗannan salloli waɗanda su ne alhasanat yuzhibna sayyi'at. To kana amar ana ƙara kwaɗaitar da kai ne akan tsayawa ka kula da salloli, za su taimaka maka wajen wanke maka laifuffukanka. Wanda shine wannan tafsirin jumhurul ulama kamar yadda muka ambata. Kuma abin da zai ƙara tabbatar da shi hadisin da Imam Ahmad ya rawaito a cikin musnad ɗinsa. Ya hadisi ne sanadinsa hasan, hadisin Al-Harith Maula Uthman yake cewa jalasa Uthman yawman wa jalasna ma'ahu. Al-Harith wato yantaccen bawan Sayyidina Uthman ne, yake cewa ta rana mun zauna, Sayyidina Usman ma ya zo zauna tare da mu. Faja al-mu'adhdhin, sai mai kiran sallah wato ladan sai ya zo. Fada'a bima'in fi ina'in, Sayyidina Usman sai ya ce a kawo masa ruwa, a kawo masa ruwan alwala. Azunnuhu sai yakunu fihi muddun, shi mai ba da ruwa ya ce ina tsammanin bai wuce mudu ɗaya ba, bai wuce mudu ɗaya ba ruwan da aka kawo masa dan yayi alwala. Sun maƙala sai ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tawadda'u wudu'i hadha. Bayan sayyidina Usman yayi alwala sai yake gaya ma waɗanda ke zaune tare da shi, ya ce to haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan alwalar da na yi muku. Sun maƙala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man tawadda'a wudu'i hadha, wanda duk yayi irin wannan alwalar da na yi, thumma qama fa salla salat adh-dhuhri, sannan ya tashi ya je ya sallaci sallar azhar, ghufira lahu ma kana bainaha wa bain as-subh. To za a gafarta masa abin da yayi na laifi tsakanin sallar asubahi da wannan sallar ta azhar. Wato kurakuran da yayi a tsakankanin waɗannan salloli biyu a dalilin sallar azhar za a gafarta masa su. Thumma sallal asra, sannan idan ya sallaci sallar la'asar, gufira lahu ma bainaha wa bain salati adh-dhuhri, sai a gafarta masa kurakuran da yayi tsakanin sallar la'asar da sallar azhar da ta gabata. Thumma sallal maghriba, sannan idan ya sallaci magriba, gufira lahu ma bainaha wa bain salati al-asr, sai a gafarta masa kurakuransa, laifukansa na tsakankanin sallar la'asar da magriba din da kuma sallar la'asar da ta gabata. Thumma sallal isha'a, sannan idan ya sallaci isha, gufira lahu ma bainaha wa bain salati al-maghrib, sai a gafarta masa laifukan da ke tsakanin sallar isha'i da sallar magriba da ta gabata. Thumma la'allahu an yabita yatabarragu laylatahu, kuma tana yiwa bayan yayi wannan sallar ta isha'i ya je ya kwanta tsawon daren yayi ta birgimarsa, wato bai tashi ba ya kiyamul laili ba, yayi ta birgima akan gadansa. Thumma in qama, sannan sai ya tashi lokacin da sallah ta lokacin sallah asuba yayi, fatawadda wa salla subha, ya alwala ya sallaci asuba, ghufira lahu ma bainaha wa bain salati al-isha, sai ya gafarta masa laifukansa da ke tsakanin sallar asuba da sallar isha'i da ta gabata. Wa hunna alhasanatu yuzhibna sayyi'at, waɗannan su ne kyawawa da suke kawar da munana. Aga hadisi karara ya goyi bayan fassarar farko, shine fassara alqur'ani da hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam. To menene as-sayyi'at din da Allah ce innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at? Wadanne irin munanan ayyuka ake nufi? To saboda a nan ma malamai sun tattauna. Malaman tafsiri suka ce ana nufin as-sagha'iru min adh-dhunub, ƙananan laifuka, ba manya-manya ba, ƙananan laifuka. Kusan laifuka akwai ƙanana, akwai manya, akwai sagha'ir, akwai al-kaba'ir. Al-kabira tace dukkan wani laifi da Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin azabtar da wanda ya yi shi, ko dai Allah ya ce zai yi fushi da shi, Ko Allah ya ce ya la'ance shi, ko Allah ya ce ya tanadar masa wata azaba mai tsanani. Duk wannan alama ce da take nuna wannan laifin kabira ne. Dukkan wani laifin da aka ambaci hukumar da za ta biyo baya ta gida, ta zama wuta, ta shiga wuta, ta la'anta, ta fushin Allah, alama ce da take nuna wannan laifin kabira ne, babba ne. Abinda kuma aka haramta, ba a faɗi ga abinda zai biyo baya na azaba ba, ba a faɗi narkon wanda ya aikata laifin ba, ba a ce ga wani haddi za a yi masa ba, to wannan shi suke cewa saga'ir. Wannan yana daga cikin tarifin da ya fi shahara na saga'ir da kaba'ir. Dukkan laifin da aka ambaci haddi a kansa, kamar zina, kamar sata, kamar ƙazafi, wanda an ambaci haddi ga wanda ya yi shi, kamar hiraba, fashi da makami, tsare hanya, kidnapping, wanda duka suna cikin kaba'ir. Kisan rai ba tare da haƙƙi ba, abin nan, cin riba, tawalli yawm az-zahab, as-sihr, kamar yadda zuwa cikin as-sab'ul mubiqat, duka waɗannan kaba'ir. To dukkan wani laifin da ba a ambaci narko akan wanda ya aikata shi ba, ba a ambaci wata uquba da aka ce a yi masa ba, to wannan shi ake cewa saga'ir. To innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Munanan da ake nufi, da yawa daga cikin malamai suka ce ana nufin as-saga'ir. Ga maganar Ibn Battal, Abu al-Hasan Ibn Battal, a cikin sharhin Sahih Bukhari da yake cewa fadallatil ayatu anna as-salata kaffaratun li sagha'iri dhunubi. Ayar nan ta nuna cewa sallah tana kankare ƙananan laifuka. Wadalla hadha al-hadithu, shi kuma wannan hadisin na wannan bawan Allah ya nuna anna al-qiblata wa shibhaha mimma asabahu ar-rajulu min al-mar'ati ghayr al-jima'i, kullu dhalika min as-sagha'ir. Ya nuna sambata, ko mutum ya taba macen da ba matarsa ba, ya shafa jikinta ko ya daki bayanta ko wani abu, wanda yana da cikin saga'ir, yana da cikin ƙananan laifuffuka allati yaghfiruha Allahu bi ijtinabi kaba'ir, da Allah yake gafarta shi idan mutum ya nisanci manya-manyan laifuka. Was-sagha'iru hiya min al-lamam allati wa'ada Allahu maghfirataha limujtanibil kaba'iri. Allah ya alkawarin zai gafarta wa mutum allamam, ɗan ƙanana ƙananan zunubai, idan ya nisanci manya-manya. Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahish illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Ce waɗanda suke nisantar manya-manyan laifuffuka da miyagun ayyuka, illa al-lamam, sai ɗan ƙanana ƙanana ƙananan zunubai. Allah ce inna rabbaka wasi'ul maghfira, lalle ubangijinka mai yalwar gafara ne. Ibn Battal ya ce wa hadhihi al-aya tafsiru qawlihi innal hasanat yuzhibna as-sayyi'at. Wannan ayar alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahish illa al-lamam tana fassara wannan ayar da take cikin suratu Hud, innal hasanat yuzhibna as-sayyi'at. To ayar da take cikin suratul Najm tana fassara ayar da take cikin suratu Hud. Allah ya ce innal hasanatu yuzhibna as-sayyi'at. To menene alhasanat din? Sune allamam da Allah ya faɗa a cikin suratul Najm. Wa amma al-kaba'ir, amma manya manyan laifuka, fa ahlus sunnah mujmi'una ala annahu la budda fiha min at-tauba. Duk mutumin da zai yi babban laifi, malaman sunna kakan ahlus sunna sun yi ittifaki akan cewa sai mutum ya tuba. Allah ba zai gafarta wa mutumin da ya yi laifin da yake kabira ba dan ya yi sallah kawai. Ba za a gafarta masa laifinsa na kabira ba dan kawai ya yi sallah, sai ya tuba, ya yi nadama, ya kuma daina wannan aikin gaba ɗaya. Sai ya tuba, ya yi nadama, ya daina aikin da yake yi mara kyau, kuma ya ƙudurce a zuciyarsa cewa ba zai sake komawa ba. Kada ya yi tuba amma a zuciyarsa yana jin cewa duk sanda ya samu dama zai kuma yin wannan laifin, to tubansa bai yi ba. Ko ya yi tuba amma na wucin gadi, irin wanda da yawa ake a Ramadan, Wasu masu laifuka suna yin tuban wucin gadi, shine zai tuba iya Ramadan. In Ramadan ya wuce to fa zai ci gaba da abin da yake. To wannan ba tuba ba ne. Saboda haka wannan barin laifin da yayi a cikin Ramadan da niyyar zai kuma komawa, za a rubuta masa ladan tuba? Ba za a rubuta masa ladan tuba ba. To ya shiga cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, zai shiga nan? Amma ba zai shiga ba. Ba ma zai samu lada? Mutum da ya yi tuba a Ramadan bai aikata wani laifi ba da ya saba aikatawa, amma kuma da niyyar fa in Ramadan ya wuce, akwai mashaya taba da masu zuƙe-zuƙe, wani lokaci sukan bar.
A suna sha da azumi da ita suke yau.
Wasu Kai wanda ka sani ne suke sha, ba ko wanda ba akwai wanda suke bari ai, akwai wanda suke cewa za su bari a azumi sai bayan Ramadan. To in ya bari ne saboda ta'ziman lillahi azza wa jal, yayi dan girmama sha'anin Ubangiji, to wataƙila ya samu ladan wannan. Da cewa shi ubangijin Ramadan ɗin shi ne ubangijin Shawwal, shi ne na Zulqa'da, shi ne na Zulhijja. Bai kamata a ce kana girmama Allah Ramadan ba, amma ko bayan Ramadan sai ka daina girmama shi. A shayi shi ita kabira dole sai mutum ya tuba, ya daina ta, ya yi nadama ba zai sake ba, kuma ya alkawarin ba zai kuma komawa ba. Ibn Battal yake cewa Sa'id ibn Bashir ya rawaito daga Qatada, shi kuma daga Al-Hasan al-Basri, daga Imran ibn Husayn yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salawatul khams kaffaratun lima bainahunna idza ijtanibatil kaba'ir. Salloli biyar suna zamo kaffara da game da laifukan da ke tsakankaninsu, amma da sharaɗin idan an nisanci babban laifuka, abin nan manyan laifuka. Wannan mutum da aka gaya masa haka sai ya ce aliya haza, aliya haza, haza ɗin nan mubtada ne, aliya din kuma khabar ɗinsa ne muqaddam. Fa'idar wannan taqdimul mubtada abin nan khabar ala mubtada ala mubtada shine at-takhsis. Wato wannan nawa ne ni kadai, wannan abin falalan nan da wannan garabasa tawace ni kadai. To shine annabi ya ce masa li jami'u ummati kullihim, na dukkan al'ummata ne, ba kai kadai ba. A wata ruwayar liman amila biha min ummati, wannan ta dukkan wanda zai aiki da ita ne daga cikin al'ummata. Wanda yake nuna maka cewa al'aslu fi shari'a, duk abin da ya zo a shari'a asali shine ya ƙunshi kowa da kowa, ko da ya zo da siga ta umumi ko bai zo da siga ta umumi ba, ko da bai zo da siga ta umumi ba, al'asulu shine ya ƙunshi kowa da kowa, sai wanda aka cire nassi ya zo cire shi. Ba buƙatar sai sigar umumi ta zo. Lokaci za a zo da abu ba sigar umumi a cikinsa, ba sigar da take nuna kowa da kowa ya shiga, amma kuma kowa da kowa ɗin ya shiga. Kamar yanzu Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka umarce shi aure yar Zaid ibn Haritha, wanda yake ɗan riƙo ne a wajensa. Ya yi tabanninsa da farko, kamar yadda Larabawa suke mai da ɗan wani a matsayin ‘ya'yansu, su ba su hukuncin ‘ya'ya cikakku. Dukkan wani abu na hukunci na ɗa da gado da komai da mahramiyya duk ya tabbata. Allah ya rushe wannan al'adar ta hanyar umartar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab bint Jahsh, wadda Zaid ibn Haritha, wanda shi ɗansa ne na tabanni, ya aura. Ke falamma qada Zaid minha watara zawwajnakaha likai la yakuna 'ala almu'minina harajun fi azwaji adiyahinna idza qadaw minhunna watara. Kaga a nan Allah subhanahu wata'ala cewa ya zawwajnakaha, yayin da Zaidu ya gama buƙatarsa da ita, zawwajnakaha, Sai muka aura maka ita. Kalmar zawwajnaka ha babu wani lafazi, ba lafazi ne na umum ba. Amma gaba sai Allah ya ce likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyahim. Dan kada ya zanto akwai wani damuwa, kuntatuwa akan mu'minai game da auren matan ƴaƴayensu na ruku. Kaga Ubangiji subhanahu wataala sai ya nuna cewa ya shar'anta wa annabi wannan aure ne domin mu'minai su koyi da shi. Duk da cewa lafazin bai zo da sigar umumi ba, dan a nuna maka al'aslu fi tashri' shine al'umum, kowa da kowa yana ciki, sai idan wata siga ta zo. Yasa Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da abin koyi da za ku yi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka al'aslu shine duk abin da annabi yayi ayi koyi da shi, sai abin da nassi qarara ya nuna cewa shi kadai aka shar'antawa ko aka halattawa ko aka dora ma wannan hukunci, to a nan ne yake zama khususiyya ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa imra'atan mu'minatan wahabat nafsaha lin-nabi in arada an-nabi an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Kaga Allah ce khalisatan laka min dunil mu'minin, annabi shi kadai aka halatta wa yayi aure ba sadaki. Duk wani wanda zai yi aure wajibi ne a samu sadaki, wajibi ne a samu sadaki ko yake. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam an halatta mishi ya auri mace kyauta. Kyauta shine wahabat nafsaha lin nabi, ta ba da kanta kyauta ga annabi. Shi yasa Allah ce khalisatan laka dunil mu'min, kai kadai banda sauran mu'min, kai kadai banda sauran mu'min. Shine wanda aka ce an haramta a auri matansa bayansa, wala an tankihu azwajahu min ba'di abada. Kada kuma ku ce za ku auri matansa a bayansa. Babu wani wanda aka yi ma wannan khususiya sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine aka haramta masa ya ƙara aure akan waɗannan da suka zama tare da shi. La yahillu laka nisa'u min ba'd wala tabaddala bihinna min azwaj walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka. Ce bayan waɗannan matan da suke tare da kai ba halatta ka auri wasu mata ko ka canza wata daga cikinsu da wata mace, ballantana ka canza su duka. Komai yadda kyan macen zai birge ka, sai wanda take kwarkwara ce, wannan ita kuma hukuncin ta daban, ba hukuncin mata aure ba. To kaga wannan khususiyya ce, akwai wanda aka haramta, ba haramta kowa ba auren mace sama da huɗu. Kaga wannan khususiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da nassi ya zo ya nuna cewa khususiyar ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ake tsayawa a matsayin khususiyya. Amma al'aslu shine duk abin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi da shi, to al'aslu shine ya zama kowa da kowa ya shafe shi. Ce ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhira. Saboda risalar sa risala ce amma, shari'ar sa shari'a ce amma, babu khususiyya a ciki sai abin da nassi ya zo ya nuna. To daga cikin irin adillar da suke nuna wannan shine wannan hadisi. Kaga wannan hadisin babu wani lafazi na umumi a ciki. Shine mutumin nan ya zo ce ga abin da Allah ya saukar da aya cewa aqimis salata li tarafay nahari wa zulafan min al-layl innal hasanatu yudhhibna as-sayyi'at. Sai yake zaton cewa, ko wasu suke zaton cewa to ko shi kadai ne wannan, tunda ba a ce kowa da kowa ba. Nabi ya ce a'a, wannan shari'a ce da ta shafi kowa da kowa. To wannan shine al-asl. Zaka ga malamai suna faɗin cewa al-aslu fi af'alin nabi sallallahu alaihi wasallam at-ta'assi, shine al-asl. Saboda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda haka ba za a ka baka ce ai shi dan manzon Allah ne. An ce kai kaza, ka riƙa kaza, ka bar kaza, annabi ya ka baka ga annabi yana kaza, ya ce kaga shi ko manzon Allah ne. A'a, shi manzon Allah ne, amma aiko shi aka ce kai koyi da abin da ya zo da shi. Saboda shari'ar da ya zo da shi ta shafe ka. In dai ba nassi ne ya nuna cewa wannan abin nashi ne shi kadai ba, to ba za ka kawo maganar cewa na annabi ne sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba. Al-Hafiz Ibn Rajab a cikin Fathul Bari yake bayani yana cewa hadha dhanbu alladhi asabahu dhalika ar-rajul wa sa'ala anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wannan zunubin da mutumin nan ya aikata, yazo ya tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam, fa nazalat al-ayatu bisababi.
Ayar nan kuma ta sauka a dalilin wannan laifin. Kana min as-sagha'ir, yana daga cikin ƙanana, yana cikin ƙanana. As-saghira, kamar yadda muka ce, Allah yana kankare ta da kyawawan ayyuka. Ba a san mutum ya zarce al-israr ala al-kabir ala as-saghira. Mutum yana laifi ƙarami amma kuma yayi tayi. Misali an-nazar ila ghairi al-maharim, ila al-ajnabiyat. Sai ya riƙa kallon matan da ba halatta ya kalla ba. Kallo na macen da ba abin da ba sagira ce, ba kabira ba ce. Amma al-israru fi nazar wannan kabira ce. Duk sanda mutum zai yi ta yi ya mai da abin ɗabi'arsa, to ya zama kabira. An gane shi ita kabira in aka doge a kanta, wani al-israr ɗin yana mai da ita koma kabira, yana mai da ita koma kabira. Saboda haka idan mutum yana saga'ir kuma musirran alaiha ala saga'ir, to ta zama kabira. Kaga shi kuma nassi cewa yi in tajtanibu kaba'ira ma tunhanu an nukaffir ankum sayyi'atikum, kaga ba zai samu ba kenan. Ko zai samu? Saboda me? Saboda sagirar sa ta zama kabira ce. Kabira kuma ba a kankare ta, sai tuba ne yake kankare ta. To shine ya ce wa qad, kamar yadda Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa al-wudu'u yukaffiru al-jarahat as-sighar. Al-jarahat yana nufin ƙananan laifuffuka. Wal mashyu ila al-masjid yukaffiru akthar. Tafiya zuwa masallaci wato don sallah shi kuma yana kankarewa fiye da yadda alwala take kankarewa. Was-salatu tukaffiru akthar min zalika. Sallah kuma tana kankarewa fiye da yadda tafiyar zuwa masallaci take kankare maka laifuffuka ƙanana. Wannan yana cikin littafin Ta'zimu Qadr as-Salah na Muhammad ibn Nasr al-Marwazi. Mun karanta a hadisin Huzaifa da ya gabata, wanda shine hadisin da muka kare kafin mu tafi hutun azumi. Fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi wa jarihi tukaffiruha as-salatu was-siyamu was-sadaqa. Fitinar mutum game da sha'anin iyalinsa ko dukiyarsa ko ‘'ya'yansa ko maƙocinsa, wato laifin da zai yi a dalilin waɗannan, laifin da zai yi wa Allah a dalilin iyalansa ko a dalilin dukiyarsa, wato harkar neman kuɗinsa, ko a dalilin ‘'ya'yansa ko a dalilin maƙocinsa, to kaffiru hassala, to sallah tana kankare irin waɗannan laifuffukan, wasiyamu azumi yana kankare su, wasadaqatu sadaqa tana kankare su. Mala Ibn Rajab ya ce wa zalika li anna akthara ma yusibu al-insanu fi hadhihi al-ashya takunu min as-sagha'ir duna al-kaba'ir. Saboda yawancin abin da mutum yakan yi da laifuka da suke da dangantaka da waɗannan abubuwa da aka ambata suna da alaka da sagha'ir ne ba kaba'ir ba. Murji'awa, ‘yan bid'ar murji'a sun makalkale ma wannan ayar innal hasanatu yudhhibna as-sayyi'at akan cewa al-hasanat tukaffiru kulla sayyi'a kabiratan kanat aw saghira. Sun tafi akan cewa ayar tana nufin dukkan wani laifi da kake yi, ƙarami da babba, kyawawan ayyukanka suna abin suna kankare shi. Kaga kenan duk wani abin da mutum yayi babban laifi ya shafi zina ko sata ko kazafi ko abin nan, in yayi sallah shikenan ya wanke mishi waɗannan laifukan. Saboda haka kaga sun dawo kan asalinsu da cewa la tadurru ma'siyatun ma'al iman. Idan mutum mu'mini ne to saban Allah sa ba zai cuce shi ba. Kaga wannan an kai matuƙa wajen bawa mutane ƙofar su sabawa Allah kenan. Dan haka ne kaga babu wanda za a kama kenan. Amma su malamai na sunna sun yi hamlul mutlaq alal muqayyad. Hamlul mutlaq alal muqayyad, akwai inda Allah ya saki maganar ba tare da ya kawo kaidi ba, kamar a nan innal hasanatu yudhhibna sayyi'at, ba a ce in ka nisanci manya ba. To amma a wani gurin Allah subhanahu wataala ya ambaci nisantar manya, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manya manyan laifukan da ake hana ku, za mu kankare muku ƙananan laifukan. Alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahish, ya ce illa lama.
Kaga sai da ya ce suke nisantar waɗannan manya-manya, sannan da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce as-salatu ila as-salah kafaratu lima bainahuma idza ijtunibatil kaba'ir, idan aka nisanci manya-manyan laifuka. Saboda haka da wannan sharadin. Wasu daga cikin malamai, wata da'ifa daga cikin malamai suke cewa ijtunibatil kaba'ir kanat alhasanatu kaffara lima 'ada al-kaba'ir min adh-dhunub, wa in lam tujtanab al-kaba'ir lam tuhit alhasanati shay'an. Wannan wani ba'ari ne daga cikin malamai suka ce idan mutum ya nisanci manya-manyan laifuffuka, to kyawawan ayyukansa za su kakkaɓe masa ƙanana. Amma idan bai nisanci manya-manyan laifuffuka ba, to kyawawan ayyukansa ba za su kakkaɓe masa komai ba. Ko yarda da wannan? In mutum ya nisanci manya-manyan laifuka, to za a kakkaɓe masa ƙanana. Amma in bai nisanci manyan laifuka, to ba za a kakkaɓe masa ƙanana ba. Eh? Ta yi kama da? A'a, za dai ka gane bambanci. Wasu suka ce tuhaqqul hasanatu sagha'ir, tahuqqul hasanatu sagha'ir wa in lam tujtanab al kaba'ir. Ko da ba a nisanci manya manya ba, za su iya sallar mutum ba ta tafi a banza ba, za ta kankare masa ƙanana, amma ba za ta kankare manya ba. Su manya abin da zai kankare su shine tuba. Wannan shine kaulin jumhur da ma abin da suka yi. Manya babu abin da zai kankare su sai tuba. Ƙanana kuma kyawawan ayyuka za su kankare su. To menene majtunibatil kaba'ir? Yace as-salawatul khams wa Ramadan ila Ramadan, wa al-jum'atu ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Me ma'anar idza ijtunibatil kaba'ir? Suka ce istisna yake nufi da wannan. To gaciya ce kawai, kamar a ce illal kaba'ir. As-salawatul khams ila al-khams mukaffiratun lima bainahunna illa al-kaba'ir. Shine majtunibatil kaba'ir, ana nufin illa al-kaba'ir. Al-muhibb at-tabari a cikin littafin Sagayatul Ahkam, a cikin littafin Sagayatul Ahkam yayi doguwar magana game da wannan, ya ka kawo maganganun malamai daban-daban. Idan da lokaci mu shiga, ba lokaci minti 5 ba zai ishe ni ba, amma dai bari mu fara. In ya so ba mu gama ba sai mu dawo baya. Al-Muhibb at-Tabari, Muhibbuddin at-Tabari, a littafin Saqayatul Ahkam, a mujalladi na 4 shafi na 18 zuwa na 19, yana cewa malamai sun yi saɓani game da takfir sagair bil ibadat, kankare ƙananan laifuka ta hanyar ibada da muke yi. Hal huwa mashrutun bi ijtinabil kaba'ir? Shin sharadi ne sai an nisanci manya sannan a ƙananan su abin nan a kawar maka da ƙananan? Ce akwai maganganu biyu na malamai. Magana ta farko, wa huwa zahiru qawlihi sallallahu alaihi wasallam fi alhadith alawwal majtunibat alkaba'ir, wa hadha zahiru shart, zahiruhu shartiyya. Ce wannan zahirin hadisi yana nufin sharadi. Ibadar ka ba za ta amfane ka ba idan ta fuskar ta kankare maka ƙananan laifuffuka, idan dai har baka daina manya ba. Mutumin da yake ƙarya bai daina ba, to ibada sa ba za ta kankare masa ƙananan laifi ba. Mutumin da yake cin amana, yake ha'inci, yake algus, duk wani abin da yake yi na laifuka manya matuƙar bai daina ba, to ibada sa ba za ta kankare masa ƙanana ba. Ce fa in ijtunibat kanat mukaffiratin laha wa illa fala. In ka nisanci ƙananan ba manyan, to sai ibadar da za ka yi ta kankare maka ƙananan laifukanka. In ba haka ba, to ƙananan laifukanka za su ci gaba da zama tare da kai. Wannan shine abin da Ibn Atiyya ya hikaito cewa shine kaulin jumhur. Wa dhahaba ba'dhum ila annahu la yushtarat. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ba sharadi ba ne. Wa shartu fil hadith bi ma'na al-istisna. Sharadin da aka zo da shi a cikin hadisi ma'anarsa togaciya, kama a ce mukaffiratun ma bainahunna illa al-kaba'ir. Abinda Kyawawan ayyuka ba za su yi ba shine ba za su kankare maka manya ba, shine abin da kawai ake gayawa, ba cewa ba za su yi maka amfani ba sai ka nisanci manya manya. To sai Ibnu al-Muhibb at-Tabari sai ce wa hadha azharu, wannan magana ta biyu ita ce tafi zama zahiri. Li mutlaqi hadisi khuruj al-khataya min a'dha'i al-wudu'i ma'a qatr al-ma'i wa ahadith kathira. Hadisai sun zo na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke nuna cewa mutumin da yake alwala, duk sanda yake wanke wata gaba ta jikinsa ruwa yana ɗiga, to kurakuransa ne suke ɗiga, kurakuransa ne suke ɗiga. A nan Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kayyade shi ba da cewa idan tunibatul kaba'ir. Saboda haka kaga kayyade shi da wannan yana buƙatar hujja. Aiki ne na ibada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duka zunuban mutum, ma'ana ƙananan khataya suna zuba ma'a akhir qatratin min al-ma, da ɗigon ruwa na ƙarshe da zai dige daga jikinsa. Haka nan al-khutwat ila al-masjid, lokacin da mutum ya taho masallaci, ba ƙayyade shi da me ba, ba ƙayyade shi da wannan ba. Saboda haka suke ganin cewa waɗannan hadisai masu yawa suna nuna cewa ibada tana da amfani. Ibada tana da amfani ko da mutum yana kabira, saga'ir ɗinsa za ta kankare masa. Wannan shine kauli na biyu, shine shi al-Muhibbuddin at-Tabari yake rinjayarwa. واختلفوا في أن التكفير هل يشترط فيه التوبة؟ To shi sharadi ne sai an tuba? Shi wannan kankarewar su ƙananan sai an tuba daga gare su? To mahallul khilaf mabni ne ala ta'wilaini, wancan fassara da aka yi guda biyu shi zai kawo saɓani. Wanda ya sanya ijtinabul kaba'ir shartan fi takfir as-sagha'ir lam yashri at-tauba, ba zai ce sharadi ba ne, tunda ka ce in aka nisanci manya manya za a kankare maka ƙanana, to ka nisanci manya manya an kankare ƙanana, to wani tuba kuma za ka yi? Ba buƙatar tuba, ba buƙatar tuba. Wa man lam yashtarit, wanda ko bai sanya sharadi ba na cewa sai an nisanci manya, ishtarata at-tauba wa adam al-israr, ya sharɗanta sai mutum ya tuba daga wannan ƙananan ko bai doge ba, saboda in ya doge sun koma me? Sun koma kaba'ir. Saboda kaga ba zai samu wannan falalan ba. Wa alaihi yadullu hadith alladhi qabbala al-mar'a thumma nadima. Saboda shi wannan hadisin da muka karanta, mutumin nan da yayi abin nan, ai nadama ce ta kawo shi. Nadama kuma shine alamar tuba. Gashi yana cewa ya Rasulullahi, kai mun hukunci da abin da ka ga dama. Kaga karewar tuba kenan, ka ma sallama yanzu, ba ma guje-guje kake ana bin ka ba. Wani zai tuba amma ba zai yadda a hukunta shi ba. Saboda haka ya tuba ba zai ƙara ba, amma ya gudu. To shi wannan ya tuba ya kuma kawo kansa a lokacin bai san wani irin ma hukunci za a masa ba. Yanzu da an zo an ce a hukuncinsa shine a tsire shi, haka shikenan tsire shin za a yi, saboda shi ya ka kansa. To saboda haka suka ce hadisin da ya gabata a cikin wannan babin yana nuna cewa ita ma ƙaramar ana buƙatar kai tuba, ba shi kenan mutum ya je ya ta yin ƙananan ba, saboda an ce za a kankare masa da duk sallolinsa, saboda haka shi sai mai da ƙaramin laifi ba komai ba kunsa. An fahimta? Don ba haka ba to mutane ba su tuba da ƙanana kenan. Ƙanana kuma su kuma suka taru manya suke komawa. Innal jibala min al innal jibala min al hasa ko. Fa akhbara anna salata al-asr kaffarat anhu. Nabi ya gaya masa cewa sallar da kai tare da muta kankare maka. Wa kana qad sallaha ma'ahu, yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma gashi yayi nadama, yayi nadama. Wa zahiru itlaq alhadith yadullu ala khilaf dhalika. To amma shi Muhibbuddin at-Tabari sai ce amma zahirin itlaqin hadisin yana nuna sabanin abin da suka faɗa. Wa dhalika anna at-takfira kana bi nafsi as-salah. Abinda hadisin yake nunawa kankare masa laifukan ba daga tubansa ba ne, daga sallar ne. Tunda inda daga tubansa ne, tuba ai baya barin komai, ba sai ka sallah ba sannan zai laifinka zai tafi. At-taibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Indai har ya sai ya tuba sannan kankarewa za ta biyo baya, to me amfanin tubar kenan? Tubar ta zama ba ta da amfani.
In kuma in ya tuba an kankare masa, to me amfanin sallar kenan? Sallar ba ta yi masa amfani wajen kankare masa laifuffukan ba. Fa inna at-taubata bi mujarradiha tajubbu ma qablaha. Kamar da Annabi ya ce at-taubatu tajubbu ma qablaha. Duk wanda ya tuba, to abin da yake gabanin tuban zai kankare masa shi. Falau ishtaratnaha ma al-ibadat lam takun al-ibadatu mukaffira. In muka sharɗanta tuba tare da ibada, to ibada ba za ta zama mukaffira ba kenan. Kuma Annabi cewa mukaffiratun lima bainahunna. Da ce sallolin su suke kankarewa. Wa qad thabata annaha mukaffiratun fa saqata i'tibaru at-taubati ma'aha. Babu abin nan a izina da maganar tuba. Lokaci na yi ya kare ko? Sai ya ce wa yu'ayyidu dhalika zahiru al-ahadith al-waridati fi dhalika ka qawlihi sallallahu alaihi wasallama wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Nabi ya ce ka bibi mummuna da kyakkyawa, sai kyakkyawan ya goge maka mummuna. To magana dai bata kare ba, za mu dakata a nan insha Allah, za mu karkare a karatu na gaba, za mu gane yaya abin yake, ya me yake kankarewa, me baya kankarewa. Allah ya kankare mana kurakuranmu, Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.